Amin alaikum salam. Kai ni mutanen mu Nigerian mem sai ka ga an yi ma mutanen mu, ko in ce surtout mu Hausawa, sai an yi ma mutum walakanci ko ba gida ta tutun baki. Wagga ma da ba ta da ko gala ba ku cin buro banta. Ha ku da ha ku inda abin ya kasance. Wanda ba ta da ma elle même elle est qui même d'abord. Doyen ta même ko ku dibe abin nan, elle n'est même pas de galère. Hein? Elle n'est même pas de galère. Ta tsaya tana mutane walakanci a kan boda. Ba ku cin buro banta. Yarinya ga ba san ce irin waɗanda na waɗanda ka shiga da su zuba kuɗi, to suna son su yi matraitan mutane kuɗin su shigo. Irin waɗanda mata na ba ku cin buro banta a aje hatta kai inda mayya ko ku yi filime. Kai mu ba Allah ya sa dai ba mu saurin buwaje wallahi. Inda muna saurin buwaje duk masu iskanci din ga filime din su na za mu yi mu nuna musu inda sun kai muna. Filime din su na za mu yi mu ce ga abin da suke yi muna bisa hanya. Bai dace ba, c'est pas normal. Gaba gare su kitta ke amshi talhona kuma sai dai mu yi kokowa nan da ke. Parce que c'est ba bisa gaskiya suke ba. Amma sai an yi muku walakanci wai ku ko mutum ya tayi ko ya tayi bisa hanya gida ko ya tayi kaza ya ce ga wanda kai mai shedanci, ga wanda kai mutane kaza kaza. Ku ci buro banta daga nan, mi za a yi? Ko ba a yi? Kunnan uwa.
A ga wata duwan nan da ta wahal da mutane, ana na ana ta tallata wannan kurkiyawa kowa kace in ka bi bisa bakin ruwan nan ta ka zazzage ma tuwahi ta walaƙa mutum. Kurkiya gade da gane ta Aisha aka ce mata wallahi. Yanzu ana ta tallata na cikin duniya.
Ga sana wanda aka kama mutum waje 25, mutum 25 wanda aka kama na kuma kana ganin wasu inda aka yankoni yankoni su akwai wanda ba a san inda ba an kai da su ba. Eh, wanda ba san inda suke ba ma nan gaba ɗaya lambashe su na koko an halaka su koko an gaba su iyaka. Ashe ɓanna an kai sojoji sojoji manya manya man nan gaba ɗaya ga sunan ga general general da lieutenant da lieutenant da mina gaba ashe duka wasu ga sunan wanda aka basuwa. Kai ashe an yi halaka dai. Eh, manya manya wanda aka kai kaso ma wanda ba san inda suke ba nan ga sunan. Kuna ganin duk dai ga sunayen su nan. Mutum 25 ne. Eh, 25 wanda aka kama. Har da matan Muhammad Bazoum tana cikin yan kaso. Duk ga sun dai wanda aka kama. Wanda suke wasu san san ba san ma inda su akwai wanda ba san inda suke ba ma. Ashe ɓanna son kai. Ashe ɓanna son kai.
Babu ƙasar da ta to ta ce ku taimaka mata in ba Burkina da Mali ba. Ina suke? Najeriya ta to ta ce ka taimaka mata. Benin ta to ta ce ka taimaka mata. Togo ta to ta ce ka taimaka mata. Burkina, Ghana ta to ta ce ku taimaka mata. Cote d'Ivoire ta nemi taimako gare ku. Senegal ta nemi taimako gare ku. Ƙasar ga buyu suna kun ka hiya, suna kun ka tsere ma, kuma su ne ga son su maida ku bayansu. Har da matatan mai da za a yi wani wuri, wai saboda bai gyara su, shi president ɗin sai ya haɗi inda ya son a yi ta. Wai wancan wuri ya yi nisa. To matatan mai ana yin, za a yin wani aiki cikin ƙasanmu, ai ana yin shi na saboda yadda yake gyara 'yan ƙasa, nan na aka yi shi takwan. A dibi wanda suka gyara 'yan ƙasa, kanin ai tunanin yadda yake gyara waɗansu 'yan ƙasashen duniya. A'a, baka tunanin in za ka yin tuwo yadda za ka yi shi gyara maƙwabtanka. A'a, tuwon da za ka yi takwan kai saboda yadda za ka yi iyalinka su ci su wadata, wannan tuwon suna son shi. To in yayi in abin da ya yi sarwa sai kai tunanin yadda za ka yi kuma in ka ci kuma ka ɗan ma maƙwabtanka. Akan gana abin yake. Ban taɓa ganin wanda ga yin program ɗin saboda maƙwabta ba. Eh, sai ka yi tunanin takwan abin da kai ga gyara ka. Wanga abu shi ya gyara ni, to bancin kuma ya gyara ni kuma ni son kuma shi gyara maƙwabtana. Haka abin yake. Eh, ba a ɗauko wa gidan mai wanda aka so a yi tsakan ƙasa da 'yan ƙasa su ya kamata su yi unhwani da shi, sai a ce a kai shi can kusan hita ƙasa don saboda maƙwabta su to su yi unhwani da shi. Wannan ba tunanin ƙwarai ne ba. Eh, babu ƙasar da ta to ta ce ku taimaka mata in ba Burkina da Mali ba. Ina suke? Najeriya ta to ta ce ka taimaka mata. Benin ta to ta ce ka taimaka mata. Togo ta to ta ce ka taimaka mata. Burkina, Ghana ta to ta ce ku taimaka mata. Cote d'Ivoire ta nemi taimako gare ku.
Senegal ta nemi taimako gare ku. Ƙasar ga buyu suna kun ka hiya, suna kun ka tsere ma, kuma su ne ga son su maida ku bayansu. Har da matatan mai da za a yi wani wuri, wai saboda bai gyara su, shi president ɗin sai ya faɗi inda ya son a yi ta. Wai wancan wuri ya yi nisa. To matatan mai ana yin, za a yin wani aiki cikin ƙasanmu, ai ana yin shi na saboda yadda yake gyara 'yan ƙasa. Nan na aka yi shi takwan. A dibi wanda suka gyara 'yan ƙasa, kanin ai tunanin yadda yake gyara waɗansu 'yan ƙasashen duniya. A'a, baka tunanin in za ka yin tuwo yadda za ka yi shi gyara maƙwabtanka. A'a, tuwon da za ka yi takwan kai saboda yadda za ka yi iyalinka su ci su wadata, wannan tuwon suna son shi. To in yayi abin da ya yi sarwa, sai kai tunanin yadda za ka yi kuma in ka ci kuma ka ɗan ma maƙwabtanka. Akan gana abin yake. Ban taɓa ganin wanda ga yin program ɗin saboda maƙwabta ba. Sai ka yi tunanin takwan abin da kai ga gyara ka. Wanga abu shi ya gyara ni, to bancin kuma ya gyara ni kuma ni ya son kuma shi gyara maƙwabtana. Haka abin yake. Ba a ɗauko wa gidan mai wanda aka so a yi tsakan ƙasa da 'yan ƙasa su ya kamata su yi unhwani da shi, sai a ce a kai shi can kusan hita ƙasa don saboda maƙwabta su to su yi unhwani da shi. Wannan ba tunanin ƙwarai ne ba.
Assalamu alaikum, la diaspora nigérienne indépendante. Barka da wunin ku, an wuni lafiya? To madalla, barkanmu da Juma'a. Wagga takarda da ta hito daga ministar ɗin harkokin ƙasashen waje tana nuna cewa ana sanar da 'yan Nijar da a ƙasashen waje da kuma diplomat, wato ma'aikata da kuma diplomat da kuma baƙi da za su shiga Nijar da kuma diplomat waɗanda ke shiga Nijar, wato diplomat su ne ma'aikatan ƙasa da ƙasa waɗanda ke shiga Nijar da 'yan biɗanmu daga hita da wajen biɗa zuwa gida. Ƙasar Nijar tana shaida ma mutane bisa yaƙi da ta'addanci da take da kuma barazanar yamutsa ta da aka son a yi. Duk wani wanda zai shiga Nijar yanzu sai an bincike kayan shi. Duk wanda adda colis, ko diplomat ne, ko ɗan biɗa ne, ko baƙo ne, ko ɗan ƙasa ne, sai an bincika kayan shi wajen shiga ƙasa Nijar. Sun ka ce suna yin haka na don sécurité, don zaman lahiyar 'yan ƙasarsu, kuma da saboda kariya, saboda tsaro kuwa ga zuwa ga 'yan ƙasarsu. Don ko wannan abu, wagga takarda shine take ba da labari kenan dai. Ta hito daga ministan ɗin harkokin ƙasashen waje kenan da yau dai, da wannan takardar za ta fara aiki, wanda duk za shi gida ko ga hanya abu ya kan ma ka samu wanga vocal, to ka kai mamaki in ka ga za a buɗe kayanka, saboda an yi takarda kuma za a faɗin shi télé kenan, kowa da labari. Sai mutanenmu su sa abin da za su sa cikin kayansu. Voilà. Sanarwa kenan